Akwai rabo, mai haƙuri ke shan yabo. Duk abin da ka yo ƙarshe shi kake girba. Rayuwa da wuya cikinta sai da salura. Biwa zuciya shi za ya sanya kanka kai ƙwara. Inda rai da rabo, inda rai da rabo, inda rai da rabo, inda rai da rabo.
Yawwa direba, mu yi gaba. Mu je. Na siya. Dama headphone nake son in siya, ina son in dinga jin kiɗa a hanya. Saboda na ji motar taka ba kiɗa. ‘Yan mata, ai ba mun nan.
Hajiya, ina za ki kuma a garin?
Unguwa za ni.
Unguwa kuma? Ina kenan?
Kar ka damu. Ba ɓata zan yi ba, kuma ba za a sace ni ba. Ka san na yi hankalin da zan iya kula da kaina.
To ai abin da nake so ki lura da shi, ke mata aure ce. Nauyin auren za ki dinga.
Kana ganin irin auren Alhaji Tijjani da naka ɗaya ne? Girman su ɗaya? Na san baka da amsan da zaka bani.
Uwani, uwani. Matan nan ban san abin da take ba. Ta fita yanzu ban san inda za ta je, kuma ban san abin da za ta
Yanzu da daddaren nan?
yi. Kuma ban san me za ta je ta kullo ba.
Ta je koma me za ta yi, ta je ta dawo. Ai za mu san abin da za mu a cikin daren nan kuwa. Har za ka bi abin da zan ɗora ka a kai. Sha Allahu na san za mu yi nasara.
To ke uwan da kike wannan zancen tun da aka fara wannan harkar na saba miki ne? Ai ni yanzu ba ni da wani burin da ya wuce in yi wance kali da wannan tsinanniyar matar da kike gani. Wallahi shine buri na kawai.
Ka san wani abu? Ka kwantar da hankalinka, zan maka maganinta.
Za ki iya.
Me ya faru lafiya?
Ba komai Hajjo.
Ina faɗa maka kullum ka saki jikinka da ni. Yanzu ka tashi daga mai gadi, ka dawo mijina. Saboda haka gara ka saki jikinka yanda ni ma na saki jiki da kai. Bai dace kana ɗari-ɗari ba.
Hajara, akwai maganar da nake so mu yi da ke, ina fata za ki fahimce ni.
Na'am. Ci gaba da bayaninka mai gidana. Me kake son faɗa min ne? Kar ka ji komai.
Akwai yarana a ƙauye. Ina so in dawo da su gabana sai in haɗa da Husna sai in riƙe su.
Su nawa ne yaran?
Su biyu ne, amma akwai uwarsu uwa ne.
Daman kana da mata? Amma baka taɓa faɗa min ba ka ɓoye min?
Kin san to me na san ta azzaluma ce gaya kuma kyan ɗan maciji ne da ita. Ba mamaki ta je ta ƙulla wani abu da wasu mutane ne wanda za su yi mana na sharri.
Ai duk abin da za ta yi in dai ba yau ba, to ta makara. Wuyarta ta shigo cikin gidan nan ba da zummar yin bacci.
Wani kenan. Wai yanzu kina so ki ce min har kin manta wace ce Hajara?
Yaya sunanki?
Suna na Hasiya, amma a ƙauyen mu ana ce min Uwani.
Kai kuma ya sunanka?
Kai, Hajiya Rabiu, Hajiya tana tambayar ka sunanka.
Ba ga shi kin faɗa ta ji ba.
Ban ji ba.
Sunan Sirra.
Kai! Dakata. In shiru, na tambaye ki, kar ki ƙara samun baki idan ba ke na tambaya ba.
Sunana Rabi'u Abubakar.
Ka taɓa yin makaranta?
Na yi aji uku a sakandare.
Ke kuma fa? Mariya. Ku tashi ku fita.
Kai da su tashi su je ina kuma? Ki ba su su zauna mana.
Ba zan iya zama da wa'annan wucakan ba. Ƙazantar ta yi yawa da yawa.
A haba Hajjo, ki yi haƙuri da Allah ki bar su su zauna. A hankali za su iya zama abin da kike so su zama.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ka nemi wani gidan ka kai su, amma ba gidan nan ba.
Don Allah da Annabi Hajiya, ki mana rai, ki mana sutura yadda Allah ya miki. Kar ki juya mana baya dan Allah da Annabi.
Shikenan. Za su iya zama, amma fa da sharaɗi. Sharaɗi na shine duk wani abin da za a yi a gidan nan da sani na za a yi. Saboda duk abin da yake gidan nan a hannuna suke.
Kin manta?
Gaskiya ta cutar da mu. Ya kamata a ce yanzu mun ɗauki mataki a kanta.
Shi ne abin da nake gaya miki.
Don girman Allah abin da kuka ya dace kenan. Yarinya ta ɓata, mutum ɗan adam ya ɓata amma ba ku damu a bibi ina ma ta shiga ba?
Eh, da yake kanwar mahaifiyarka ce ba? Shi yasa ta ɓata shi ne hankalinka ya tashi ko?
Kinga, bari zan miki cikakken bayani. Mamma, ina so ka saurare ni. Duk duniyan nan babu abin da yake amfani, babu abin da al'umma suke so su tara da ya wuce dukiya. Kuma duk abin nan da ka gani ina yi fa saboda ku nake ba don kaina ba.
To abba, ina amfanin dukiya idan har ba za ka kula da amanar da aka baka ba. Kai fa ka gaya min cewa Husna amana ce aka ɗauka aka baka.
To kaga, kwantar da hankalinka kuma ka saurari abin da zan faɗa maka. Wannan dukiyar da kake gani ba tawa ba ce, ba kuma ta Hajara ba ce, dukiyar Husna ce. Kuma matuƙar Husna tana raye ba mu da ikon da za mu taɓa kobo a cikin wannan dukiyar. Kawai godiyar Allah da muke mun yi ƙoƙari mun auna Husna ta bi uwa duniya. Yanzu abin da ya rage mu a yau ɗin nan za mu yi maganin Hajara.
Tun daga lokacin da na kammala karatuna, mahaifiyata ba ta da wani buri idan ba ta ga na yi aure ba. Kuma kin ga gashi na samu aiki. Ko domin ta ga 'ya'yana, wato jikokinta kenan. Kin ga kuma ni kaɗai ne a gun mahaifiyata. Saboda haka ni kuma na yi alkawari insha Allahu zan cika mahaifiyata wannan mafarkin nata.
To, zan sanar da iyayena duk abin da suka faɗa a kai, zan sanar da kai.
To, me yake so ki nema a gona? Ko mene na miki alkawari zan yi miki shi insha Allah.
To, zan sanar da iyayena duk abin da suka faɗa, zan sanar da kai.
Okay. Na gode. Ya su mama? Ya
Zan baka zaɓi. Za ka zaɓi ɗaya daga ciki. Ina da kishi akan abin da nake so. Duk abin da nake so, na fi son ya kasance nawa ne ni kaɗai. Ya ka gani, za ka iya rayuwa da ni?
To ai in dai wannan ne ba matsala Hajiya. Kawai da ni kin san problem ɗina bai wuce kuɗi ba. Idan ni dai zan samu kuɗi zan iya zama a nan ba inda zan yi.
Gidan ka zo, ka ɗauka daga yau. Gidan ka zo, in dai kuɗi ne. Ka ɗauka daga yau, kai ɗan gaye ne. Kashe-kashe kuma na kuɗi sai dai ka ba da labari.
Hello?
Sai wayan nan Allah, sai wayan nan.
Tambayar ki nake so yi da Allah tsakanin da Allah. A iya tunaninki, iya saninki, ina Husna za ta je?
Husna.
Ta je yawon karuwanci ta, dama na san can za a iya karɓar ta hannu bibbiyu.
Duk shiru. Amma na san ba alheri ba ne zai fito daga bakinki. Har da wani ya matsa baki, baki ya saba da gulma. Wani ta je yawon karuwanci.
Yaya Rabi'u, shine za ka mare ni a kan?
Abin da ya fi mari ma zan miki. Saboda ina son ta, babu yanda za in tsaya ina kallo ki aibanta ta. In baki san da suke ba, kawai ki shiru mana. Allah da Allah da Allah da Allah, duban kika bata Allah da Allah. Na ci kwalliya zan je budurwata ta jin duban da kika jika da Allah da Annabi.
To ba kai ka janyo ba? Me yasa zaka zo ka tsorata ni ina wanki na? To tsaya ma tukunna. Daman kana da wata budurwar da ta wuce ni?
Allah ya kiyaye. Me zan yi da ke? Ina da budurwa ta kyakkyawa, tana can tana hutawa, a baki duban da wallahi wannan wankin da kike yi haushin shi nake ji. In zo in ga kina wannan wankin.
In ban da abinka yaya, ai wata rana sai labari. Kai fa ka ce min wata rana sai labari. Kaga wata rana bana nan, za a neme ni a rasa ma gaba ɗaya a gidan.
Ina zaki je?
Inda abbana da ummana suka je.
Ki daina irin waɗannan maganganun. Allah ya sa dai Husna ba mutuwa ta yi ba. Allah ya sa ba mutuwa ta yi ba. Saboda bai kamata ki tafi ki bar ni ba. Ya kamata ki dawo gare ni.
Zan dawo ba, ka bar shi a banza. Allah ya isa marina. Na.
Sunana Hauwa Ali Dodo, amma na fi son a kira ni da DJ. Tunda muka shigo mota ba mu gaisa ba, ke kuma ya sunanki? Kar ki damu don kin ganni da ƙananan kaya. Fitowar gaggawa na yi kamar irin wacce kika yi. Domin babu jakan mace ko ɗaya a cikin motar nan, wataƙila abu ɗaya ne ya fito da mu. Yaya sunanki? Kin san garin da za ki je? Ko kuma kina da mutanen da kika sani a Maiduguri?
Babu ruwanki da inda zani, domin ba zamanki nake yi ba.
A'a, ‘yar uwa, Allah baki haƙuri. Ni na gani ya kamata mu haɗa kanmu domin mu neman ma kanmu mafita. Ban san abin da ya fito da ke daga gida ba, amma ko menene ki sani, bai kai abun kunyan da ya sa na fito ba. Idan kina tunƙahon ni ‘yar bariki ce, to ina son ki sani duniya ce da ubana suka mai da ni haka. Amma Hauwa Aliyu yarinyar kirki ce a wancan lokacin kafin na zama DJ. Duk sanda kika shirya jin labari na, ki faɗa min. Idan kuma ba kya son ji, to ki sacin ɗina a Facebook Hauwa Aliyu, za ki samu labari na.
Yawa, kun kintsa ko? To, mu yi harama.
Gaskiya wallahi ba na son jira a rayuwata. Me yasa kullum idan za a fita da Mero sai ta ɓata mutum rai?
Wallahi ba daɗi.
Ina take? Ke ba ma son ɓata lokaci kin ji? Ki fito mana.
Yanzu dan Allah Abba, wai da saninka aka hana Husna zuwa bikin nan da za a je? Ita kaɗai za a bari a gidan?
Wai kai me kake nufi tukunna? Eh, so kake mu yaye mu bar gidan nan ba kowa mu bar shi kango a zo a yashe mu ko?
A'a, ku bar shi ya faɗa abin da yake so ya faɗa. Me kake son faɗa ne?
Abin da nake so kawai ita ma a tafi tare da ita kawai shi.
To don ubanka ba za a tafi da ita ba.
Shin wai kai hankali ka fi mu ne ko sanin ya kamata?
Gaskiya, gaskiya, gaskiya abin da yake faruwa a cikin gidan nan ba daidai ba ne. Kuskure ne wallahi babba. Ni kuma ba na goyon bayan zalunci. Ganin gaskiya ke. Ba zan ga ana zaluntar mutum in shiru wallahi, ba zai yi ba haka wallahi. In dai ba za a je da ita ba, ni ma ba za ni ba kawai shikenan. Wallahi babu inda zan je in dai ba za a tafi tare da ita ba.
Lallai Mamman ka girma. Ye! Da ni kake zancen.
Ku bar shi. Idan ya san wata, bai san wata ba, zan yi maganinsa.
Ku same ni a waje. To ku yi hanzari, ku yi hanzari.
Wai wannan da ake.
Kai, kayan nan sun miki kyau, Husna.
Ina kyau a nan, anta amarya? Ni wallahi komai nata muninsa nake gani wallahi, na tsane ta.
Ni ban taɓa ganin yarinya da baƙin jini irin wannan na bala'i ba.
A je kayan na ce.
Wai kai, ka fi mu hankali ne, ka fi mu tunani? Kai ka haife mu ko kuma mu muka haife ka? Eh? Mun fi ka sanin abin da ya kamata mu yi, mun fi ka sanin. Wanda ya kake mutane irin wannan ne, eh?
Kai don ubanka ba za a iya maka magana ka ji ba ne? Eh?
Ya kamata ku ji tsoron Allah. Yarinyar nan amananta aka baku. Wallahi idan kuka ci amananta ina mai tabbatar muku Allah ba zai bar ku haka ba. Wallahi.
Ya, kai haƙuri mu tafi kada Umma ta tsine maka fa.
Ba zan je ba. Ba zan je ba nace. Babu inda za mu ci.
Kana nufin har mahaifiyar ta kama ba za ta je ba?
Babu inda za ta ci. Babu inda za ta fita ta je da wannan wulaƙantaccen sutura. Idan kuma kuka tafi da yarinyar nan, na rantse da Allah ba za ku da ku same ni a cikin gidan nan. Idan kuma har kuna ganin wasa ne, shikenan ku tafi da ita.
Yaya! Kai?
Wai kai don ubanka kai ka haife mu ne ko mu muka haife ka?
Kin gani ko? Kin ga wannan baƙin halin naki.
Ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku zo mu tafi.
Me yasa ka damu da ni da yawa haka?
Husna, da a ce akwai wata kasuwa da ake zuwa a sayo iyaye, to tabbas da na yi kyauta da nawa iyayen na je na siyo wasu sababbi.
Har yanzu baka amsa min tambayar da ni maka ba. Me yasa kake damuwa da rayuwata?
Husna, da na san cewa zan girma in ganki a cikin matsala, to tabbas da na yi addu'a tun ina yaro Allah ya ɗauki raina.
Har yanzu baka bani amsar da na tambaye ka ba.
Husna, ina so ki sa a cikin ranki cewa ina ƙaunar ki, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina son kasancewa tare da ki. A duk lokacin da na juya ban ganki ba, kwata-kwata bana jin daɗi a cikin raina. Dan Allah ina so ki so ni kamar yadda nake son ki. Ba na ƙaunar ki ce ba kya so na, saboda na san kina da wani saurayi. Sannan kuma gashi a gida ana ƙara sawa ki tsane ni saboda irin yadda ake treating ɗinki a gidan.
Ka cancanci a so ka. Kuma haƙiƙa kai mutumin kirki ne. Kai ne mutum na biyu da na taɓa gani a rayuwata, mutumin kirki bayan mahaifina. Amma ina so ka sani, ba za su taɓa barinka ka aure ni ba.
Zan so in ga dariya akan fuskanki. Wannan hawayen da ke zuba idan ki goge shi.
Na daina.
Husna, dariyar me kike haka?
Dariya. Wani abu na tuna. Shi ne ya sa ni dariya.
To wajen wa za ki je a Maiduguri?
Ban san kowa a Maiduguri ba, kuma ba wanda na taɓa sani a can. Kawai dai zan je ne.
Lallai an yi biyu. Ashe ke ma kamar ni ce kenan. Ni na ɗauka akwai wanda kika sani a can ɗin? Ni ma in ɗan samu in ɗan rakaɓe kwana biyu kafin.
Kina nufin baki san inda za ki je ba?
Kwarai kuwa. To auren dole za a yi maki ne a gidan naku?
Ke auren dole za a yi miki a gidanku? Yasa kika fito?
Ai ni auren dole ba zai sa ni in baro gidanmu ba.
Ina da wata magana da nake so na faɗa maka, amma ban san ko da wani fuska za ka fahimci zancen ba.
A'a ba Hajiya, ki faɗa mun, ai zan fahimce ki, ba komai.
Dukiyar da muke wadaka da ita ba namu ba ne, na wata yarinya ce. Amma mun yi ƙoƙari mun auna ta, ta shiga uwa duniya. Akwai wanda su ma suna nan suna hari su kashe ni su ci dukiyar.
Kashe ki?
Su ci dukiyar. Shi yasa ni kuma kafin su ankara in aiwatar da su. Ina so a kashe mijinmu. Su kuma kishiyata a taɓa su sama-sama. A yau nake so a aiwatar da abin.
Hajiya, ni ban gane me kike nufi ba. Saboda ni ban taɓa kisa ba. Kuma ni gaskiya kuɗi ba za su taɓa sani in kashe ɗan adam ba gaskiya.
To amma kana da waɗanda za ka samu su aiwatar min da wannan abin a yau?
Na? Kin gane? Ni da yake dama idan na taho haka mutane ban dai sani ba, akwai dai mutanen da muke ɗan rayuwa da su. Zan kawo sai ku yi magana, amma ni duk ba.
Ba matsala in za a iya samun su. Kar ka ji komai.
Shikenan. Bari ni zan tafi.
Ba damuwa.
Yawwa, da Allah so nake da madalla za mu yi wani magana ne.
Ko sanda zuwa babu?
Ya haƙuri, sanda zuwa, kin dawo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Eh, tambayan ki ne dama nake so in yi da Allah, ko nake so don Allah ki taimake ni ki gaya min tsakaninki da Allah. Magana ne akan Husna. Dan Allah idan kin san inda take ki gaya min dan Allah.
Au, ashe Husna ba ta nan fa. Na sani. Irin abubuwan da suke faruwa a gidan nan san ba daɗin su kake ji ba. Amma ka yi haƙuri. Zan baka kuɗi. Za ka je gidan rediyo da gidan 'yan jaridu a baza hotunanta. Da yardan Allah za ka ga masoyarka. Ina son haɗin kanka. So nake ka je wani gurin ka kwana, ba na so ka kwana a wannan gidan.
Ya kamata ki ɗauki ruwan nan ki yi alwala ki zo mu je mu yi sallah.
Wallahi wahalar da kanki kike. Dan ni na manta yaushe rabona da sallah. Ni kin ganni nan duk wani abun arziki da wani abun alheri ko wani abun kirki na daina yin sa.
Wannan magana da kike faɗa ko kaɗan bai kamata su dinga fitowa daga cikin bakinki ba. Ki daina la'akari da laifukan da kika aikata a baya. Ki sani shi Allah maji roƙon bawa ne. Duk girman laifin da ka aikata, Allah zai iya yafe maka a duk lokacin da ka roƙe shi. Kuma wannan abin da kike yi kamar fa kina fushi ne da Ubangijinki. Don Allah ki yi haƙuri, ki ɗauki ruwan nan ki yi alwala ki zo mu je mu yi sallah.
Ke ma za ki bari ne, dan ni ma da haka na fara. Daga baya zuciyata ta ƙeƙashe, ta bushe.
Ni ban fito don na zama abin da kike tunani ba. Na fito ne saboda ba yadda zan yi, ba ni kuma da inda zan je. Da a ce ina da wasu ‘yan uwa ko dangi, to da gurinsu zan je. Da ban yi yunƙurin nausawa duniya ba, saboda na san babu abin da yake cikinta sai baƙin ciki da takaici. Don Allah, abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki taimaka ki ɗauki ruwan nan ki yi sallah. Wallahi haka kawai na ji ina ƙaunar ki. Ina jin ki a cikin jikina tamkar ‘yar uwata. Don Allah ki yi haƙuri ki yi alwalan nan ki zo mu je mu yi sallah.
Na san za a rina. Shi yasa ni ma na ɓullo muku ta wannan hanya. Ai. Ya yi kyau, aikinki ya yi kyau.
Wa ya faɗa miki ke kuwa?
Wannan ba abin da ya shafe ki ba ne, babu ruwanki. Allah shi ya sanar da ke. Ƙara samun baki a harkata. Tun da kun yi naku makircin, to yanzu ga nawa makircin ya ninka naku.
Dama nan kuka ɓoye?
Nan ya yi mana kaɗan, ya kamata mu canza.
Ke rufe mun baki.
Hajiyan kake mari? Ita fa ta samu aikin fa.
To Hajiya tana shiga layi na ne. Ya kamata Hajiya ki ɗan fita a layi na ko? Ba wani abu ki iya ne mu je falon.
Je mana.
Mu je.
Wannan ai rashin sanin ɗan adam ne wallahi tallahi.
Kai, ni kake zagi, ni kake sha nema wulakanci, to amma wulakanci da abin da kaga dama kai. Ko ka turo aljanu su zo su yi maganin mutanen da suka yi mutanen haka.
Amma dai malam direba, gaskiya abin da ka mana baka kyauta mana mana kuma adalci ba.
Kaga, dan Allah ku yi haƙuri. Wannan abin duk mu muka janyo muku, ba laifin direba ba ne. Ku yi haƙuri, ni in ma aka yi maku juyan ma ni zan mayar maku da kuɗin.
Ke dai wallahi tallahi an yi tsinanniya wallahi. Dan kina da kuɗi shine zaki wa mutane wulaƙanci. An gaya miki kowa zaki juya.
Kai, kuɗi fa sun yin gaya maka. Hajiya tana da kuɗi, kai in kayi zuciya kai kuɗin mana. Hajiya faɗi abin da ranki yake so. Sashe musu.
Direba, dan Allah dan Annabi ka yi shiru da maganan nan ka bar ta haka. Kaga dai ba a kyauta musu ba, bai kamata kuma a dinga yi musu faɗa ba. Yayana, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka tausaya mana, kaga mu mata ne. Bai kamata a ce a cikin daren nan an sauke mu a hanya ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Wannan matsalan ba laifi mu ba ne. Ku fa garin nan da za ku shiga fa ku ƴan gari ne fa, garin ku ne fa. Ko me dare in kuka shiga kuna da inda za ku je. Ku kuma in mun shiga garin nan ba wanda muka sani. In mun shiga ya za mu yi? Kuma idan aka tashi maku juyen nan ba a jeji za a sauke ku ba, mota za a samu lafiyayya a sa ku, in biya muku kuɗin mota kuma in mayar muku da wanda kuka kashe. Har na shan ruwan da kuka sha a hanya, duk abin da kuka kashe a hanya kuma lissafi zan biya ku. Ku fahimce mu mana, ku fahimci me muke nufi, eh? Saboda Allah fa ai ya kamata ku ɗan ɗaga mana kafa a matsayin mu na mata. Eh? Me na tsinuwa kai? Ruwa ne ya daki babban zakara fa, banda haka kai in an ce maka ka tsine mun ma wallahi baka ka Musa. Wallahi da sai inda a garin mu kai mun wannan sai na sa an ɗaure ka har igiya sai ta ragu.
Tun da na ɗauko ki hajiya wallahi na gano ke ba kan wallasa ba ce wallahi. In mutum yana san zaki daka shi a tijin nan wallahi. Ka ƙara tanka ta daka ka wallahi. Gafara nan kai wani kawai kai ramamman ka da kai. Ba ko kobo.
Bai kamata ki kame musu wannan faɗan ba. Mu ya kamata fa mu ba su haƙuri, saboda su aka zalunta. Kin gani? Dan Allah yayana ka yi haƙuri, kar ka biya ta tata, dan Allah ka yi haƙuri, ka ji ku yi haƙuri dan Allah.
Ya wuce, ya haƙuri da Allah. Ya haƙuri, ya wuce.
Ba komai Hajiya, mun fahimce ki, mun fahimce ki. Kuma ba abin da za a ci, Allah sauke mu lafiya.
Ga musu ni ya ga iskanci. Ga ta shafa nake.
Sai kuɗin ne ba za ka fito mana da shi ba ko kuma yaya?
Na gaya muku duk wani kuɗi yana wajenta. Ba komai a wajena, ita ce hajiyar.
Kar ka sake mu sake tambayar ka kuɗi. Kai aka ce mu kashe. Da me za ka fanshi kanka daga wajenmu?
You are under arrest. Akwai wani Alhaji Tijjani a waje. Ya ce a yi masa iso yana so ya shigo cikin gidan nan.
Wanda matsa harbe shi.
Abin da nake so na faɗa muku, babban wanda nake so in fara magana da shi, Habu. Abin da kuka yi, kun cuce ni, kun ci amanata, kun nemi ku ƙasƙanta ni. Allah bai nufa ba. Wannan gurare ko kuma wannan abu da kuka sani a cikin shi, in na baku da shi kurum aka zura muku ido ya ishe ku a zaman da kuka yi. Duk abubuwan da kuke tun da farko ina sane, ina ganin duk abin da kake da ke abubuwan da kuke ta yi na cutar da ni, aka ci amanata, kuka kaskanta ni, kuka jefa ni a cikin wani tashin hankali, kuka jefa ni a cikin wani duk wani ɗan adam ba zai so ya kai shi a cikin wannan halin ba. Ta kai ni kat. Ban tsinci kaina ba sai tsinci kaina a ƙwarƙwarin hanya. Ba gaba ba baya. Amma Allah mai taimakon bawansa, gashi Allah ya dawo da ni ina muku magana. Kuma ‘yata da kuka bazzabar da ita kuka firgita ta a gidan, ita da gidansu gidan ubanta, kuka auka ta ta yi daji ta tafi yawon duniya. Ina sanar da abubuwan da kuke, ka ɗauko taka kalmashashiya da shauransu kuka zo ku tare mana gida. Da wata matar da ka jawo ta nan duk gidan da ta ya mutsa shi. Ke ma kin gani kin ɗanɗana, ke ma kin ci, ke kanki aka yi kanki za a yaƙe ki. Ba mamaki, kar ku yi mamaki abubuwan da sani ba na nan, amma akwai ina da kamar ina gudan samun da kuke gani Samuwal za a kan gan shi mahaukaci, kun gan shi ruɗaɗɗe bai san abin da yake ba, mutumin kudu bai jin Hausa. Albishirinka, Samuwal da hankalin shi ras da iliminsa da komai, ni na turo Samuwal duk abin da ka gane. Ina gaya muku kullum kan lokaci ina samu na ina gaya mu abubuwan da kuke ta yi. To da abu zo ƙarshe kuna neman rai, shine muka bullo muka fito mu ceci wanda za mu cuta. Haka abubuwan da kuka yi, matakka ka Kake je layin su da shi ki dawo daga nan.
Baba.
Husna,
Baba.
me yasa miki a fuska? Me faru da ke haka?
Baba, daman kana raye, me yasa ka guje ni? Me yasa ka tafi ka bar ni? Rayuwa ta mun tsanani, Baba. Daman ka san DJ?
Husna, na san ta. Ai ni ya tura ta wurin ki. Tun da aka ce ga yadda aka yi da ki. Kuna tare, tana kula da ki yadda za ta so ta dawo min da ki. Gaba da duk wani abu da ke gani ni tura.
Ta rasu. Baba, ta rasu.
Kin san wani abu? Kina ban mamaki. Hanyar kin kasa yarda da cewa da gaske nake son ki ko? Kin kasa gazgata ina miki soyayya ta gaskiya ko? To ina son ki san wani abu guda ɗaya. San da nake miki ya wuce misali. Kuma ba zan taɓa iya kamanta soyayya da nake miki a rayuwa ba.
Hassan kenan. Ai halin mazan ne, yaudaransu ya yi yawa.
Yaudara. Yaudara, yaudara. Na sha jin kalmar yaudara a gurin mutane da dama. Amma ni kan ban ma san yadda ake yin ta ba.
Duk da dai ban taɓa samun saurayin da ya yaudare ni ba, ina jin labari daga gurin ƙawayena a makaranta.
Ina son ki da gaskiya. Kuma ba zan taɓa yaudarar ki ba. Bari in faɗa miki wata magana guda ɗaya. Ba za ki taɓa sanin ina ƙaunar ki ba har sai lokacin da Allah ya nuna min lokacin da kika shigo cikin gidana a matsayin matata. A wannan lokacin za ki ga soyayya ta gaskiya domin Allah, ba ta wasa ba. Zan kula da ke sosai.
Ki shiru da bakinki. An ce idan ana sallah ba a magana ko? Kuma wace kulawa ce zaki gani daga lokacin da kika saka ƙafarki a cikin gidana a matsayinki na matata. Da gaske nake. Allah da ya kai mu lokacin.
Amin. Allah ya sa.
Mai kyau.
Inda rai akwai rabo, ko da cikin taɓo, karkacin rai Allahu zai yi ma. In ka yo da kyau wata rana ka gani, akasin sama wani can yakan yi ma. Haƙuri zama da duniya yakan zamo sinadari. Jurewa dukkanin wuya ta rayuwa wata rana sai labari.